To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Kasuwanci a Yau. Shirin Kasuwanci a Yau shiri ne da ya saba zuwa muku daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wanda muke yada shirye-shiryenmu akan decoder Star Times akan lambobi 142 ko kuma 414. Wanda kuma wannan shiri na kasuwanci, kamar yadda kuka sani, shiri ne da ya saba taɓo batutuwa daban-daban da suka shafi tattalin arziki, hada-hadar kasuwanci daban-daban, wato da noma har ma da kiwo da sauran sana'u daban-daban da muka saba gayyato fitattun mutane, ƙwararrun 'yan kasuwa da waɗanda suka ƙware a fannonin tattalin arziki domin mu tattauna da su a cikin wannan shiri. To kamar kullum mun wato fito kuma muna tare da baƙonmu na musamman da kuma maudu'i na musamman wanda za mu yi magana a kansa. Amma kafin mu in gabatar muku da bakon da kuma maudu'in da za mu tattauna, bari mu dan numfasa mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Alabashi idan muka dawo sai ku ji ko da wa muke tare kuma akan me za mu tattauna. Ku dakace mu. To madalla, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci, wanda kuma ni Umar Muhammad Gombe zan jagoranta. To a yau mun samu, zan iya cewa matashin ɗan kasuwa ne wanda yake hada-hadar filaye da gidaje a nan babban birnin tarayya Abuja, wato Alhaji Bashir Sidi, wanda kuma za mu tattauna ne akan wannan maudu'i na muhimmanci ko tasirin wato wannan harka ta filaye da gidaje, wacce sana'a ce da kusan kowane mazaunin Abuja ya keta ta cikinta. Wala Allah ko haya kake ko ka sayi gidan ko ka sayi fili, to sai ka yi mu'amala ko sai ka yi arba da su kafin wato ka zauna lafiya. To Alhaji Bashir, barka da zuwa cikin wannan shirin.
Barka ka dai. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To Alhaji Bashir, za mu fara da watakila shimfiɗa. Wannan dai shine karo na farko da ka ziyarce mu a nan wato zauren yada shirye-shiryenmu na wannan kasuwanci. Mu fara kallon ita wannan sana'a ta a turanci da ake ce mata agent ko property, yaya take? Ko kuma tukun ma farko, ka kai kamar shekaru nawa kana cikin wannan harka?
20 2006.
To 2016.
Eh, 2006.
Eh, 2006 ko da Wai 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 wai.
2006 na fara.
An daɗe kenan. Eh, 2006, ana neman kusan shekaru 17 kenan.
Lallai kamar.
Eh, lalle shekaru kusan 17. To kamar dama a nan Abuja ka fara ko ka fara ta daga wata jihar?
A nan Abuja na fara.
Oh, to.
Na bar wani sana'an na zo na na shiga property.
Ka zo ka shiga abin nan. To watakila ba sai mun koma mun ji wace sana'a ba ce, kasuwanci dai kenan ka bari ka dawo wannan harkar. Kila ko tafi.
Aiki ne. Aiki ne.
Ok, aiki ne.
Na yi aiki a hotel, na yi a banki, wurare da yawa.
To na to Alhaji Bashir, mu fara da wato shimfiɗa. Yawa yawan masu kallon mu a daidai wannan lokaci a wasu basu san ma yadda wannan harka take ba.
Kwarai.
Menene property ne a taƙaice?
Property shine harkar sai da filaye da gidaje da warehouse da gidajen mai, har da motoci ma.
To lalle duk cikin
Ya kira su property. Da wurin shaƙatawa irin su garden, duk sun shiga da ma sauransu.
To idan mutum yana so ya zama ɗaya daga cikin masu gudanar da wannan sana'a, me da me yake buƙata?
Yana buƙatar, kamar mu yanzu nan muna da organization namu.
To ƙungiya.
na Da iyaka tamfe yake.
Oh, to.
Ga chairman namu ma a zaune, ga mataimakin shi, ni ne ƙaramin su a ciki.
To. Eh, wai wai. Ai to sai mutum ya bi ta cikin ƙungiya an yi masa rijista, sannan ya fara neman fili ko ya fara neman mai saye ko ya fara neman mai sayarwa. Yaya mutum in ya shiga zai fara gano wa yake neman fili, wa yake so ya saya?
Yawa, ya kamata ya shiga, ya zo tare da mu a yi mara rijista, sai ya zama memba.
Daga nan mu da aka sani da muke harkan da mutane suka ba mu filaye da gidaje, za mu ɗaukai bayan ya yi rijista, mu ce ga wannan fili, ga wannan gida, ga wannan warehouse, ga wannan gidan mai, duka na sayarwa ne. In ka kawo baya, za a je a zauna a yi magana.
To, in ka kawo mai sayarwa.
Mai sayarwa.
To wannan tana buƙatan shekaru da yawa kenan kafin mutum ya lakanci harkar da kyau.
Eh, in a cikin mu yake ya shiga ya yi rijista, ai ba wani maganar keta, a take za a ɗaukai a jihar nuna mai. So shi kuma zai zauna tare da mu. Wani biyu muna busy, za mu ce mai, to fili mai namba kaza da muka je, je ka kai wannan. Ko kuma maybe muna hanyar zuwa wani abun, kaman mukan je AGs wurin binciken takardan fili, kaman za a yi search.
Eh, haka ne.
So za mu kira ka in kana sabon zuwa, filin da muka kai ka jiya mai namba kaza, wuri kaza, Aminu Sale namba kaza, je ka kai shi.
Na'am, to.
So in ka kai shi ya gani ya ce yana so, ce ka gani, eh, to kuɗin shi kaza ne. So yanzu mai kai shawara? In ka ce to kana so, amma kana so ka ga mai wuri ka tabbatar, mu haɗa ku ku zauna, maybe ma mu mun ce ma 100, shi ya ce ma 50, ya rage maka. Ko kuma ya ce a ina, shi wurin shi 100n nan, in ba za ka saya ba ka bari.
To amma Alhaji Bashir, da ka ambaci wannan maganar haɗa mai saya da mai sayarwa, sai na ji kuma akwai waɗansu da suke maganganu akan cewa sau da yawa in ka haɗa su, to fa ka tura mota ce da wani lokaci sai a barka da hayaki.
Eh, to gaskiya mafi yawancin masu harkan property da suke samun wannan kalubalen suna shiga ta baya ne, ta bayan gida. Ba sa bin kamar yadda ku Turawa kuke cewa due process.
Due process.
So shine, amma in suna bin ka'ida, da wuya haka ta faru.
Kai yanzu baka tsoron haɗa mai saya da mai sayarwa a lokaci guda su?
A ba na tsoro.
Oh, to.
Domin kalubalen da za a samu dama akan same shi ga su wayanda suka fara ko suka bi ta bayan gida, kawai sun je sun haɗa su. Ni kuma yanzu koma girman kan kace wannan filin na baka ka sayar ma, zan tambayi ka, to 10% za ka ban ko 5% ko 3% ko 2.5%? In ka faɗa da bakinka shikenan, yanzu ina aiki akan wannan abun da ka faɗa akai.
Wato har 2.5% ma duk ana bayar?
Wani ma zai ce 1% zai ba, wani ma zai ce shi ɓangaren shi ma naira 1 ba zai baku ba, ku je mai saya ya baku, in kun aminta ku raba na ɓangaren mai saya, shikenan. Wani kuma zai ce wuri na naira 10, amma in ka sayar 12 zan baka biyu din. Ka sayar 12, a sa kuɗin a asusu, shi ya cire ma biyu ɗinka ya baka.
To amma a ganin ka me yasa wasu ke cewa ba su badawa? Kamar yana ganin ya kawo maka harka ne, ka je ka ci abinci, shi ba sai ya sallame ka ba, ko ku keta ce?
Gaskiya keta ce ni a wuri na. Gaskiyan magana. A nawa gani keta ce. Domin in ka bincika filin nan za ka samu in saya ya yi, ya saya sanda yana 20, yanzu ya zama 50, bai kamata ya duba ba. Kuma ba su san akwai wani abu da su ba sa ganewa. In shi ɗaya karan kanshi zai yi talla filin ba agent, wallahi sai ya gaji ya dawo ya rasa mai Domin ka san dillali shi za ka ga ya san mai sayan kaya, ya kuma san mai kaya.
Sai shekara bai sai da. Haka ne, gaskiya ne.
To amma za ka gani su ba sa gani, daga lokacin da ka haɗa su kawai za su ce kawai ai suna ganin aikinka ya ƙare. Kuma ba sa tunanin gobe za a haɗu a wani wuri. Kawai sai su mun shayi da yawa.
To yaya ake kwatanta tsadan filaye ɗin nan? Harkar fili kake ko hada gidan saidawa ko hada haya? Don yawanci nakan ga mutane na haɗa
Gida da fili da haya duk muna yi.
Duka.
Kowane.
To wannan sana'a, kamar yadda na faɗa a shimfiɗar wannan shiri.
Saboda shi hayan ma shi ya fi zuwa da wuri.
Eh, haya.
Eh, shi aka fi yawan bayarwa sosai, dai shi kuɗin shi bai wuce na ka sha mai a mota, ka sa kati, maybe ka ɗan sai 'yan kayan miya ba.
To kamar nawa haka yanzu misali, kamar na misali da yanayin gidan haya.
Shi gida In haya ne, wanda ya yi haya zai biya kuɗi 10% zai biya. Yanzu girman gidan nan, kamfanin nan naku, yau aka ce za a ba da hayan shi, duk arha dai za a ce za a karɓi hayan shi miliyan 100. To in aka biya 100, mu za ku ba mu 10%. Shi wanda ya kama haya zai sake cire muna 10% ya ba mu. Shi ne Eh, shi ne ka'ida nake gaya maka.
10% na miliyan 100?
Amma ai ba abin ka'idan, zai kira ku dama tun kafin ya saya, ya ce gaskiya 2% zan baku.
Mai adalci ma kenan. Wani zai ƙyale ku sai an gama, sai ya zo ya ɗauko wani abu ya ba ku wanda ba ku tsammana.
Allah sarki.
To shi yasa muke tambaya, to ranka ya nawa za ka ba mu? Zai ce a zan ba ku kaza, a dai ƙara, a yayi ce to Allah ya saka da alheri. Don inda ana biyan 10% ranka ya ai da interview ɗin nan yanzu kila sai an ƙara ma ƙofar nan girma saboda na yi haka.
ka wuce ba Kafin ka samu ka wuce. To amma ya za ka kwatanta mana wanda suke wajen Abuja su gane cewa ga yanayin yadda ake ba da hayan gida a daidai kamar ɗaki biyu da ake cewa two bedroom ko three bedroom ko sama da ƙasa?
Yanzu kamar nan makwabtanku nan kusa da ku, bai fi 100 meter ba ko 150 meter, muna da gida two bedroom na haya, za a ce maka 4 million, service charge 500.
Miliyan 4?
4,500,000.
A shekara ɗaya?
Eh, za ka biya miliyan 4 na mai gida ne, service charge kuma na kuɗin water board da security da sauransu. Banda mu agent kuma sai ka zo ka sallame mu.
Tashin hankali. To wannan ɗaki biyu kenan ko ɗaki uku ce?
Eh, ɗaki biyu.
Gida mai ɗaki biyu.
Eh, ɗaki uku ya danganta, shi ma ka san wani ya fi wani kyau. Muna da har na miliyan 7. Ɗaki uku. Akwai ɗaki biyar a nan tsallaken Jayi, miliyan 50 shekara ɗaya. Gidan ɗaki biyar ne aka gina cikin shi. Allah.
Miliyan 50?
Kwarai kuwa, ƙwarai da gaske.
To lallai. To amma ka ce yawanci wannan harkar haya duk ba ta wuce kuɗin mai da na cefa ne.
Eh, haya ba.
Eh, a haya.
Gaskiya ba ta wucewa, ba ta wucewa. Kuma ni a wurina ta fi wahala.
Na haya ɗin?
Ta fi ta filin ma wahala.
Amma ta fi samuwa.
Domin ta haya zan kai Client wuri biyar ya ce kila duk ba su yi mashi in nemo wani.
kuma koyaushe. Duk da ba su yi ba.
Amma fili dama za ka same shi da ciyawan shi, ka kalla, in yayi ma yayi ma, in bai yi ba a take ya bai yi ba. To amma haya za a gani kila daga waje gidan ya baka shawa, sai ka shiga ka ga ba haka ba.
Na'am. Gaskiya ne, za a yi ta yawo ana, amma kuma shine wanda za a ce yau da kullum kuma aka fi.
A yi ta. Ya gaskiya an yawan ba da haya lo, ko da yake kowa da yadda Allah ya sa a yi.
Eh, haka ne.
Domin ni a shekara gam ba na ba da haya, amma kuma ba mamaki a shekara sai da fili biyar, shida. Ka gani aka abun yake.
Eh, akwai wasu da ke cewa ba a riƙe ita wannan sana'a ita kaɗai, sai an haɗa ta da wata, amma na ji kana cewa wata ka bari ka shigo wannan, gaba ɗaya ka shigo ta kenan?
Eh, ko da na shigo tan ma na shigo ina yin wata ne.
Oh, To na.
Ko da na shigo tan ma ina yin wata.
Na.
Na shigo ta ina supply, kamar in za a yi gini, in ban manta ba ko wannan ginin da ana gina shi na taɓa kawo yashi ko dai tifa huɗu ko biyar.
Wannan kamfani?
Wannan kwililiyan ɗin nan da ana gina shi. Insha Allah ba zan manta ba.
Na. To Alhaji Bashir, bari in maida ka baya mu ga sau da yawa akwai bayanan da ake na cewa yanzu dai muna lokacin minista ne Muhammad Musa Bello. To amma yanayin wasu suna ganin kamar akwai ƙarancin hada-hadar filaye da gidaje din in aka kwatanta da Aleru ko kuma da lokacin Modibbo ko da lokacin Bala Kaura ko lokacin El Rufa'i ma idan muka koma baya. Yaya kai za ka kwatanta waɗannan lokuta na ministoci?
Eh, ni kwatanta da zan bayar gaskiya, ruwan da ya dake ka shine ruwa.
To na.
Ni a wannan gwamnatin nan ta yanzu ta Muhammad Musa Bello, FCT minister, ni gaskiya na fi samu. Na sassayar da filaye, na ba da haya da sauransu, alhamdulillah. Yawa. Amma kuma akwai wani abu na lokacin El Rufa'i da na fi jin daɗin shi fiye da kusan har yanzu ma shine yake mana amfani mu yan property.
To Menene?
Shine kirkiro hukumar da ake kira AGIS.
Oh, ita wannan hukumar da kace tana bincike.
Yawwa. Saboda da yawa filaye za ku sayar, bayan kun sayar sai a samu matsala. To tun da yake akwai wannan ita hukuma da take kama alkali, ba wanda zai tunkare ka kai agent ya ce ka cuce shi ko ya kama ka. Sai dai ya je ya ji can da wancan hukuma. In ma wani rashin adalci ne ita ta mashi. Bari ma da wahala.
To amma Da abin na ritsawa da agent.
Sosai kuwa. Ai yanzu kaga kamar ni in ka kawo man fili na area council kamar Bwari, Gwagwalada da sauransu, ka kawo man takardar ga fili in sayar, ni ba na yi.
To saboda?
Saboda ina gudun rikici. Ina gudun sai na shiga ciki na sayar, ka sallame ni, yan kuɗin agent ɗina, na je na sai shinkafa na kai ma iyali, sai gobe kawai a ce ga an zo da 'yan sanda.
Ai an ga wani na gini a filin da ka sayar, kuma kai kai ne na sayar. Kaga akwai matsala.
To su waɗannan ba sa bi ta cikin AGIS ɗin ne wajen tantance filayen ko kuwa?
Su filayen area council ba a zuwa AGIS a yi searching. Ka gani? To amma filin da na FCT na AGIS ne, shi kafin ma a je AGIS, ni zai yi ƙoƙari a ƙarƙashin ƙasa in yi nawa binciken ma in san filin yadda yake. Don wani bi ma masu filin ba su san yana da matsala ba, mu ne muke son wasu filin na akwai wuri kaza ka je ka gyara, wuri kaza ka gyara. In wani kuɗi ne bai biya ba, maybe ground rent, a ce ka san yanzu ba za a yi searching ba sai ka biya wannan kuɗin. To irin wannan.
Ai. To kamar ana danganta cewa yanayin da ministocin nan ke fidda abin da ake cewa allocation, alfarma a bawa mutane filayen nan da yawa, shi ke sa a yi ta samun wannan hada-hada. Shin wannan ministan za a iya cewa yana ba da filayen nan sosai kamar in an kwatanta da Aleru, wanda na ji mutane suna cewa ya ba da filayen nan sosai?
Ni dai ina cin karo da takardu in za a je search in duba, ka san ta wurin signature ne muka yi ganewa da sunan wanda ya allocated.
yaushe aka Bada.
To gaskiya a cikin guda 10 da zan gani, kila in gana shi ɗaya ko biyu.
Shi?
Shi president minister.
Ok, shi Musa Bello.
In ma na gani kenan, kila ɗaya ko biyu. Mafi yawanci za ga ko Bala ko Malam Nasiru ko Aleru, su muka fi yawan gani. Yawwa, sannan kuma mu ko da yake kila baka tambaye ni, kar in ba da amsan da ba tambaye.
A bismillah, saboda ai muna so mu dun mu karu ne mu ji.
Yawa, wannan kira ne ni nake yi. Ni gaskiya buƙata duk ministan da ya zo, district district din da aka fitar, ya je ya yi hanyoyi, ya yi komai, ya yi kwalta. To mu gaskiya property, in ga wuri, ga kwalta, ga ruwa, ga wuta, to kowane rana abincin mu yana nan.
An fi
Amma ka kai mutum ba hanya ba komai, sai ka ga baya iya zaman wurin, sai ya fasa.
To wato fidda hanya shi ke sayar da ko yake darajanta wuri.
Kwarai kuwa. Ana yin hanya ko ba kwalta, za ka ga masu saya sun taho.
Ah, to.
Ka gani, shi yasa ka ji na yaba Malam Nasiru, dukkan su na yaba su, amma dai Malam Nasiru shi kusan ya gyaggyara unguwanni.
Ya fi
Za ka ga kafin ma a rabar da filaye an yi tituna, an kawo ruwa da wuta da sauransu. So za ka ga mu harkar mu ta fi tafiya.
Kamar wace unguwa da wace unguwa kenan?
Kamar present unguwar da muke cikin nan, Katampe Extension. Malam Nasiru ya yi hanyoyi da yawa a ciki.
Kafin ma a fara gine-gine sosai.
Kafin a fara gine-gine. An fitar da wuta, hanyar da sewage da komai. To mai saya kawai za ka ga ya biya.
To, kamar Guzafe ma haka na ga.
Kamar Guzape.
Haka aka yi.
A ga duk aikin shi ne. To amma wani ministocin za ka ga sun raba wurare da yawa, amma an ce ka je wurin kama naka ne ma, kila a takarda ɗaya aka baka shi, ba ka ma iya zuwa wurin saboda ba hanya, ko mota ba ta iya zuwa wurin. So shine matsala.
Na to Alhaji Bashir, bari mu dan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci, alabashi idan muka dawo sai mu dora daga inda muka tsaya. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna ganin yadda wannan tattaunawa take kankama, wato tare da shi wannan wato mai hada-hadar filaye da gidaje a nan Abuja, wanda za mu iya cewa dai matashin ɗan kasuwa ne, Alhaji Bashir Sidi, wanda kuma yanzu za mu ɗan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu ɗora don ƙarasa jin waɗansu batutuwa da ya kamata mu da muke haya ko muke ƙoƙarin sayan fili ko gidaje ya kamata mu sani domin kiyayewa ko don wato ɗaukar darasi, kada ka je ka hau wato hannun da bai dace ba. Ku dakace mu. To madalla, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci.
Wanda kuma kada ku sha'afa, kafin mu tafi wannan hutu muna tattaunawa ne akan abin da ya shafi tasirin wato hada-hadar sayar da wato filaye da kuma gidaje a nan babban birnin tarayya Abuja, wanda muke tattaunawa da wato matashin ɗan kasuwa Alhaji Bashir Sidi, wanda kuma yake ta mana fashin baki tare da warware zare da abawa ta yadda harkar take da yadda ake yin ta da kuma irin abin da ya kamata mu al'umma mu sani game da su. Alhaji Bashir, barkamu da dawowa.
Barka ka dai.
To madalla. To yanzu sai mu duba nasarori, mu duba ƙalubale, amma dai akwai waɗansu abubuwa da ya kamata mutane su sani kafin mu je ga waɗannan akan abin da ya shafi su waɗannan wato hada-hadar filaye ɗin. Akwai inda lauya ke shigowa, wanda watakila mai saya yana zuwa da lauya, mai saidawa yana zuwa da lauya. Shin kuma agent kuna da lauyoyinku kuma?
A mu namu haɗa mai saye da mai sayarwa. Mai saya zai zo da lauyan shi. Idan ya zo da lauyan shi, mai sayarwa shi ma in akwai wayanda ma har a yi a gama kila sau ɗaya za ka gan sai dai su haɗa ka da lauya. Lauya su ba shi komai, original na hannun shi, komai na wurin shi. Kila dama da za a saya shi ne ma lauyan su da ya saya. So sai a je hukumar AGIS din, in aka yi search komai ya yi, sai su yi rubuta da shi da wancan lawyer.
To amma idan aka ce maganar lauya, galibi mutanen ƙauye sukan ga wato sai abin rigima ne ya taso za a yi. Me hikimar sako lauya cikin harkar fili ne?
Eh to, ni kai na gaskiya ina jin daɗi ƙwarai da gaske da akwai lauya ciki. Domin lauya ba zai yadda ya yi abun da zai samu matsala ba, kamar yadda ita ma hukumar ba za ta yadda ba a yi ba. So shi yasa za ka gani ba na jin tsoron in ba kowa adres ɗina da wurin zama na in zo, don na san an yi abun da yadda doka ta tanada.
Na'am. To waɗannan lauyoyi, wani lokaci na kan ga akan zargi waɗansu lauyoyin ma da saba ka'ida da saba abin nan, wanda kuma bai kamata a ce an samu lauya da haka ba. Ka taɓa samun irin wannan matsala?
Kwarai da gaske. Amma kamar yadda na ce kenan, duk abin da ka fara farko sai ka samu matsala.
Eh na.
Amma in ka daɗe kana yi, za ka gane yadda za ka bi. Shi yasa yanzu da muka daɗe muna yin, gaskiya ba mu cika samun wancan matsalar ba, don sai mun san abin da muke aiki a kai kafin mu shiga aikin. Za mu tambayi ka. In ka gaya mana, so yanzu mun sani, ko da bai kai na ka'idar da hukuma ta ce ba, za mu iya yadda mu duba mu yadda. Ka san a ka'ida lawyer din yana da kuɗin shi da ya kamata a biya shi. Amma duk a hakan zai shigo cikin naku kuma ya nuna in ba a yin ba, ƙarshe zai iya ɓata
harkar gaba ɗaya.
Kuma kaga mafi yawancin masu sayan kayan, lauyoyin su ne kaman idonsu, tunda su ma ba komai suka sani.
Eh na'am.
So in ya ce, "Alhaji, kayan nan ka bashi," to wani lokaci zaka ga ma ya bashi, ba ma tambaya zai yi me yasa ba.
To shi
Kawai zai ce kawai lauyan shi ya ce a bari, maybe lauyan ya ga wani problem. So dole za ka yi haƙuri da wani abu. Shi yasa kawai dai abin da za ka yi, ka tambaya meye matsayinka kafin a je. Yawwa, in ka san matsayinka, ko da a hukumance an ce a baka 5%, ya ce a 2.5%, to shikenan.
Sai ka amince a haka.
Sai ka aminta a yi ta tafiya.
Don ka lallaba shi dai a yi harkar.
A yi harkar. Kuma ka san in mutum ya yi da kai ya ji daɗin ka, wani bi ma ya ga kamar ya ɗan abun nan ɗinka, so za ka gobe ya bi ɗinka.
Ya neme ka kuma, eh.
Eh, amma in kun yi irin ka nuna mai, ka san in wayo ya haɗu da wayo ya zama ɗaya, ba a cika yin daidai ba. So shi ne wani bi kai sai ka kwanta, sai a gyara.
Na'am. To wannan harka wasu kan ce sana'a ce wacce, kamar yadda muka faɗa ɗazu, ta shafi kusan kowa, kowane mazaunin birni ma ba nan Abuja ba.
Ƙwarai kuwa.
Yau wato kamar ya yanayin kamar yanzu haka a cikin Abuja ɗin nan, mu ce wace unguwa ce tafi tsada, kowane daji ne, kowane yanayi ne ya fi tsadar filaye haka?
Eh to, akwai anguwa mai tsada, akwai anguwan da tafi tafiya aka fi saya.
Eh, oh,
Kala biyu ne. Eh, anguwa mai tsada har yanzu Maitama ta fi tsada.
Har yanzu?
Magana har yanzu. Har yanzu Maitama da Wuse 2 sun fi tsada. So amma kuma anguwan da ake saurin siya shine Guzape da Katampe da Jahi da Katampe Main. Don ko search ɗin ka je, za ka ga takardun da aka kawo a ranar, wayannan unguwannin da na kira ma sun fi yawa.
Wanda sun Sun fi yawa a ciki.
Da Maitama 2.
Na'am.
To wato sai kuma kamar yawa ɗazu abin da nake so in tambaya kuma tambayar ta suɓuce shine kamar an ce ita wannan sana'a ta fi kusan kowace sana'a ko wani hada-hada da za a yi a nan Abuja da take saurin kawo kuɗi ta azurta masu yin ta.
Ya, to nan kam dai an samu ƙalubale.
To ba haka bane?
Ba haka bane. Idan Allah ya sa kowane na abu ka san yadda yake, sa'a daban, abun nan daban. Domin a ciki akwai abokanmu na sana'a, za ka ga mutum ya yi shekara ɗaya bai sayar ba, maybe ma kai sai ka sayar ka ɗan Wani abu.
ba shi wani abu. Haka ne.
To kamar haka nan ne. Ka san ko da ka je babbar kasuwa mai shaguna, za ka ga wani kamar mutanen cewa aka yi dole sai wani za su sai kaya.
Haka ne.
Kaga kuma wani shi kuma Shi kuma komai yana da shagon shi, amma kuma in ɗaya ya zo sai an jima biyu su zo.
yana zaune. Haka ne, gaskiya ne.
So irin haka.
Shine abin da Bahaushe kan ce nasibi kenan.
Yawa, to gaskiya nasibin dai ne kawai. Abin da ni na fi yarda da shi kenan. Amma a ce ana samun kuɗi wuf guda, ina? Don na san wayanda suke yi tun kafin ni in shiga, kuma a yanzu ma wani lokaci ni za su kira da Allah 5,000, da Allah dubu goma, Da Allah ka taimaka.
A taimaka musu. Haka ne.
Yawa.
To amma duk da haka kuma ba za a ƙi ba cewa takan iya azurta mutum a dare ɗaya.
A ƙwarai ko, ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Alhamdulillah, ruhin asiri dai da kalubalen da ƙasa take ciki da matsalar naira ba ta daraja, to mu dai alhamdulillah. Yawa. Alhamdulillah ana samu.
To mu duba abin da ya shafi, tunda muna ta maganan filaye ɗazu ka ce abin wannan agent property ɗin nan ya shafi gidajen mai da yanayi. Na ga yawanci kam akwai gidajen mai alhamdulillah a nan Abuja. Su kuma ya yanayin filaye?
Su ma ana zuwa a tambayi mu akwai gidan mai na sayarwa ko akwai filin gidan mai. Domin ka san ita hukumar babban birnin tarayya komai ta sashi akan ka'ida. Akwai inda aka ce gidan mai za a yi, to shi za a yi. Akwai inda aka ce makaranta za a yi, makaranta ake so a yi. Akwai inda aka ce a wannan wurin shi za ka iya yin gidan ko kai wani abu, ana kiran shi multipurpose ko kuma misuse.
Oh, to yana da harshen damo
shi. Eh, shi yana da harshen damo, sai kun je kun zauna da hukumar da take ba da izinin yin gini, ka ce mata ni kaza nake so, kaza a'a kaza. To su suna da abin da za su duba, tunda su zanen Abuja yake hannunsu, sai su ga ya ci.
To wannan koda mallakinka ne wajen, dole sai abin da hukuma ta ce za ka
Kwarai kuwa, kuma tun kafin ka saya dama akwai shi a rubuce a takarda. So in ka saya ka san dama wannan filin kasuwa ne ka saya. So in ka zo ka ce za ka yi gida, za su zo su ce a'a, ba su yarda ba. Wannan filin hotel ka saya. In ka ce za ka yi makaranta, za su ce a'a, akwai filin makaranta. Sai dai in sun duba yawan unguwan sun ga suna buƙatar makaranta, so maybe za su iya zaunawa da kai.
Oh, to, na'am. To yawanci kamar idan ana maganar tsada da tashin farashin kayayyaki da komai, za a ce dala. Misali kamar motoci da kai magana, kila za mu zo kansu nan gaba. Me ya kawo harkar tsada a cikin maganar filaye alhalin dala bata shigo ciki ba?
To madalla. Masu filaye a Abuja, gaskiyar magana ba ƙananan mutane ba ne, ba masu kokuwa da buhun masara ba ne, dai in fito maka fili. Mutane ne da su ma suna dealing da dollar ɗin. Da yawan mutane na san lokacin za su sayi za su ce maka sun canzar da dola ne, dola na kaza suka saya. So da su suna duban dolar ne yanzu. In ta faɗi suka saya ma sun yi asara. Yawwa.
Na gane. To don wani zai yi mamakin cewa "Ah, to wannan fili ai ba daga ƙasar waje aka kawo shi ba, balle ka ce ya kara kuɗi ko kayi shipping an biya kuɗin jirgin ruwa an kawo shi." To wato wannan dalili ya sa ake samu haka. To amma meye bambanci tsakanin shi wanda ake ce masa allotee, wanda shi alfarma aka yi masa aka ba shi filin, da kuma wanda in watakila filin ya fita a hannun na farko ya shiga na hannun na biyu, shi yake sa wannan ma na ƙara tsada ko kuwa ya lamarin yake?
Eh, wannan ma yana ƙara tsada ƙwarai kuwa, saboda ai da wani ya saya ya zama nashi, akwai wasu abubuwan da aka yi wanda suka ƙara ma abun kuɗi.
To kamar me yake ne?
Ka san ko ba komai dan adam da abun da ya tsinta a hanya da abun da ya sha wahala ya je su, ka san ba ɗaya ba ne.
Ba ɗaya ba ne.
So kaga wannan kuma kaga maybe ministan ya san shi, civil servant na kila zai yi ritaya, ya je roƙa, ya buɗe file, aka taimaka aka bashi.
Haka ne.
So wannan kuma kaga kuɗi ya cire zugugu sai ya saya.
Ya cire ya Gaskiya dole za a samu bambanci.
Ba zai yi shi yasa ko masu sayan ma za su so su ce Za su tambayi ka first allottee ne. In shi ne sun fi so, don ya fi sauƙin sha'ani.
Oh, Allah sarki, saboda shi ko nawa zai iya saidawa.
Eh, sannan kuma in takarda za ta fito ta C of O, in sun biya sai ta fito da sunansu.
Oho, kamar ya to?
Ai shi first allottee R of O za a bashi. Wata takarda da ake kira right of occupancy.
Kamar right
To bayan ya gama biyan ka'idoji sai ta fito da sunan shi.
To shine za ta zama C of O.
C of O.
Ta zama certificate kenan.
Eh, shine.
To ya ake maganar canjin suna din? Misali sunanka ne akan takarda, ni kuma na sai filin.
Eh, a wannan kan fannin lauyoyi ne.
Fannin lauyoyi ne.
Gaskiya su suka sani.
Amma dai akwai abin da ake cewa power of
Power of attorney. Eh, shine na ce lauyoyi suke.
Lauyoyi suke yi wannan, ku agent ba ruwanku da wannan.
ba Mu babban abun da aikin mu yake tsayawa, in aka bincika takarda a agent aka tabbatar wannan genuine ce.
Oh, to, To shikenan.
To shikenan, yanzu muna jiran ka biya ka sallame mu. Yawa, sauran aiki lauya ne zai je ya zauna yau wayannan ayyuka.
To yanzu Alhaji Bashir, ka taba samun, ka fuskanci irin wannan matsala da ka sai da fili kuma duka biyu ko ɗaya daga ciki ba su sallame ka ba bayan da sun yi alkawari za su ba da wani abu?
Ba ɗaya ba, ba biyu ba. Na taɓa da yawa.
Daga ɓangare biyu ko daga ɓangare
Na taɓa kai wani mutum ya sai fili miliyan 35, cikin wata 2 ya sai da shi miliyan 100. Wallahi kuma bai ban ko naira ba.
Na farko, a na farkon bai baka ba, na biyu
Kuma ko jiya mun gaisa da shi wallahi. Yanzu ma haka yana da wani fili a unguwana, ni nake duba mashi.
To ka haƙura dai.
Eh, a na bari ne. A bari ne dai, amma haƙura dai in ce na yafi gaskiya kada in yi ƙarya. A ina.
To Alhaji Bashir, ba wata ka'ida da za a fito wadda ko kuma ku fara ɗaukar lauya nan gaba idan wani abu ya makale ko an saba ka'idar yadda aka yi, kai ma lauyan ka ya shigo ciki?
Shi yasa yanzu muke da organization, ga ma ciyaman namu a zaune. Muna ta ƙoƙari mu tabbatar muna da komai da ya dace a hukumance. Idan kai ƙoƙarin kai muna abun da ba daidai ba, mu je inda ya kamata a bi muna haƙƙinmu.
To sai a ce kamar dama ku ne ƙungiyar da ba ta da wato ƙarfin da ake shakkanta, kusan shi agent akan hau kansa a wuce ko da yaushe, hatta wato union na mota ko na keke napep ɗin nan suna da ƙarfin da wani lokaci ba su cika taɓuwa ba. Kana da burin za ku kai wannan ƙarfin da watakila in aka taɓa ɗaya duk za ku shiga cikin lamarin?
Eh, ina da buri, kuma ba wai abu ne mai wahala a cimma wannan lokacin ba. Amma abin da yasa ba a cin mai baɗin, kuma ina ganin yana da wahala a cin mai ɗin, mafi yawanci duk agent za ka ga yana da kwastomomin da shi suke kira ya sai masu abu ko ya sayar. So bai kamata dan ka samu wani dan matsala da su ba kuma kai ta ɗaukan wani matakin doka a kansu. Gobe ba za su kira ka ba, mu ko muna sa a kira mu. Illa dai kawai in kowa gyara ya sani. In ji wani mawaƙi.
Lalle kowa bata, kowa bata kuma ya sani. Haka ne. To Alhaji Bashir, mu duba nasarori ɗin, don wasu lokuta yawanci 'yan kasuwa sukan zauna su ƙirga riba, su ƙirga hasara. Wani zaka ga yana maganar cewa ya samu cikin wannan, ya yi aure, ya yi iyalai, ya gina gida, ya je ƙasa mai tsarki, yana da abin hawa da makamantansu. Akwai bugun ƙirji da kake yi na godiya ga Allah, kusan shekara 17 da ka shafe a cikin wannan sana'a, ka cimma wani mataki da kake bugun ƙirji cewa alhamdulillah?
Akwai. Don a cikin wannan sana'a yanzu haka in Allah da ina da filaye guda huɗu.
To a nan Abuja?
Nawa ne na kaina, sai dai amma ba a cikin garin Abuja ba.
Oho, to.
Ba ni da ƙarfin sayan fili cikin Abuja na miliyan 100 zuwa sama.
cikin Abuja.
Yawa, amma dai a can Gefe, wasu state irin su Kano ko Niger State, to kaga ina da yawa.
gefe. Na'am. Kuma duk dalilin da ita wannan harkar ce.
Ages. Sannan ina da yara guda bakwai, da cin su da shan su da karatun su na boko da Arabi. Ka san ka ko islamiyya ɗaya, yaro ɗaya ana biya mashi 40,000.
A islamiyya kaɗai?
Kowane zangon karatu.
A can Kano ko a nan?
A nan dai, ai muna nan tare da su.
Kuna nan tare da su, eh.
Har mama na ma ina tare da ita.
Ah, alhamdulillah.
Ka gani? To madalla.
To sa'an nan sai mu kalli ƙalubale din. Misali, ɗazu na ji kayi wani kira da kace ya kamata gwamnati ko ita hukumar babban birnin tarayya Abuja ta yi kaza. Menene abin da za a ce ya fi cin tuwo a ƙwarya ga dukkan mai wannan sana'a, kuma wanda da yau a ce ko minista zai ji ka Ko wata hukumar da ta dace, me kake fatan wato a yi wanda abin da yake ciwa wannan sana'a tuwo a ƙwarya?
Hanyoyi.
Ok, na.
Eh, duk ƙauyen da duk district da aka buɗe, a je a yi hanya, a yi kwalta, samu ka jawo ruwa da wuta da abun nan. In Allah da to za a ga an rage masu zaman kashe wando, don mutane da yawa za su samu aiki. Don mafi yawanci yanzu kamar Katampen nan, filayen da suke da kwalta ana nema ba babu. Ka gani?
Eh.
To inda a ce akwai hanyoyi, za ka ga ana so amma ba hanya. In ka je da mutum ya ce to ba zai iya zama nan ba, wannan daji kar a zo mashi.
Haka ne, yawanci kuma mutanenmu ba su cika aikin gayya na sa kai da za a hada a yi hanya ba. Za ka ga manya wato wani abin da
To ita Abuja ka'ida gare ta ai.
To.
Ba ka yi mata aikin gayya tunda komai a tsare yake. Maybe in ka ce za ka yi aikin gayya, abun da yake a zane kai baka san yadda yake ba, sai sun zo sun yi.
To lalle, eh, wai idan kuka karɓi zanen ba za ku yi ba, saboda za ka ga gidajen miliyoyin naira.
Eh, akan samu. Ko yanzu mun fito Ko yanzu mun fito daga Katampe, mun ga wata hanya ta kai kilomita 3 wadda wani kamfani shi da kanshi ya yi, saboda yana da filaye da zai gina a wurin.
Amma ana ta fama wajen hanyar da za a bi. yake
Shi ya karɓa daga wurin gwamnati. Kuma ko a nan cikin Katampe yanzu haka akwai wani kamfani a wani hanya a can, suna hanya ta kai kilomita 2, kuma da kuɗinsu suke yi, saboda suna da estate da za su gina a wurin.
To ya kamata a ce ba wani kira gare ka ga su yawancin mutane da za su yi hoɓɓasa su yi irin wannan, musamman aka yi la'akari da kuɗin da ka zuba ka lale ka sayi filin, wancan makocinka ma ya saya haka wancan, amma sai a yi ta fama cikin caɓi da kwatami da abin nan, musamman lokacin da
Ka san filayen na waɗanda suke cikin gwamnati ne mafi yawanci.
Eh, na.
Ka lura da kyau, duk mutumin da yake cikin gwamnati, tsakanin da Allah komai so yake gwamnati ta mashi.
Ta yi masa, eh.
Komai zaka gani ya saba, saboda shi a aikin shi ma kila har dressing allowance akwai. To ya saba komai a mashi.
Komai yi masa ake, eh.
Amma in ka je ƙauyuka can state, ai na sha ganin mutanen ƙauye su kira mai ganga da mi ana kiɗa ana hanya har a kai wani ƙauye. Har ta kai bakin kwalta.
Lalle kuwa haka ne, haka ne, Aikin gayya ƙwarai da gaske. To ban san daga wace jiha ka fito ba, Alhaji Bashir, asali, amma ya za ka kwatanta irin wannan hada-hadar a waɗansu jihohi, musamman na arewa, in aka kwatanta da Abuja?
Eh, ana yi ko ina, kamar Kano ana yi sosai. Da Zamfara ma inda na fito ana yi. Sai dai amma kuma za ka gani ana samun matsala saboda rashin irin wayannan hukumomi. Da yawa na san akwai wayanda ma in an ce kai dillalin filaye da gidaje ne, suna maka kallon kamar da ku ake haɗa kai da masu unguwanni a jihohi kenan fa.
Eh, na'am, wanda awon igiya da ake ko?
Awon igiya da mai anguwa da kai ku haɗa kai, shikenan kawai a je a sayan ma wannan, in an kwana biyu bai zo ya gini ba, a sake sayan ma wannan.
Subhanallah.
A state ana yin haka sosai.
Eh. To sai na'am, eh.
Don nima na sai fili wanda sai da gasken gaske kafin sai da nima wayansu manyan suka shiga kafin ko shi ma replacement aka yi a can state ɗin.
To Alhaji Bashir, abu na ƙarshe da ga lokaci na hararen mu kuma wanda muna gab da naɗe tabarma wannan shiri, amma ɗazu ka yi wani bayani da ka bambanta wato ƙananan hukumomin Abuja da kuma asalin cikin wato birnin tarayya ɗin. Me ya kamata shi mai saya ya kiyaye ne don kar ya je ya fada cikin matsala? Domin kamar yadda masu ƙananan ƙarfi ire-ire na in suka tashi neman fili sukan tafi area council ɗin nan ne.
Eh, ita ma area council da tana da wata hukumar da ake zuwa a bincika.
To na.
Duk wata takarda da ka saya ta area council, kusa da FCDA din a central area akwai office na AMAC, shi ma suna yin search din.
To wato in mutum zai sayi fili dai a Bwari ko Gwagwalada ko Kuje ko ina, ya kamata ya je wannan hukumar a duba.
Eh, a duba. Kowane local government suna da irin shi. Amma ko an yi wannan ɗin da ya ka sani cewa hukumar babban birnin tarayya, in wani dalili ya kawo ta wurin nan, to in ta maka adalci ta yi compensating ɗinka.
A biya ka fansa a karɓi wajen.
Eh.
In kuma baka yi sa'a ba shi
In ba yi sa'a da minista mai tausayi ba, kawai za a ci gaba da aiki, za su su babu shi a zanen su. Wannan kai da bagi ne da ka saya a hannun su, ka je ku gama.
To amma wace karamar hukuma ce za a ce ta fi Shiga cikin wannan matsala, don ana maganar ita AMAC ai ta shanye cikin birnin tarayya din.
Ita ba su cika ma wannan matsalan ba.
Yawwa.
Su Gwagwalada da Bwari da sauran suke da ko su ma din, in a cikin wannan wurin, cikin masu hada-hadan filaye na local government din akwai naka a ciki wanda ba zai yadda a cuce ka ba.
Eh to.
Shi in ka kawo mai takarda ya ce ka saya, sai ka saya.
To, na yadda, na gane, na gane. Oh.
Ita ma ana buɗe mata fayil a yi komai.
To, Alhaji Bashir, ban sani ba a cikin ita wannan sana'a daga fara ta da kai zuwa yanzu, ko akwai wani abu da kake son al'umma su sani wanda watakila ni ban tambaye ka ba?
Na abin da nake so al'umma su sani shine gaskiya ba a shigowa kowane irin abu, an ce ba a hawa gura ranar tafiya.
Haka ne tabbas.
Mutane da yawa in sun shigo sana'a za ka ga kawai da ma mutanen al'umma abun da suke so ranar ranar su samu kuɗi.
Lalle ko.
Wanda yake mu kuma da ni da abokaina da kake ganin mun nan a cikin anguwan nan mun yi yawo da kafa ko mashin babu.
Allah sarki. Allah sarki.
Maybe ma da hankici guda biyu.
Na share zufa.
Hankici ɗaya na share talkami da sauransu, ɗaya na share zufa. To amma Allah da ikon shi kuma yau da gobe gashi motar ma in za mu fita sai mun ce da wacce za a fita.
An kai. Allah sarki.
Dukkan munan ba wanda bai da mota ɗaya, biyu, uku ma.
Eh, haka ne, gaskiya ne.
So sai an zama masu haƙuri da jajircewa.
Eh, na'am. To a ƙarshe zan so ka kira ga matasa kafin mu karkare shirin. Galibi idan aka yi maganar yara da ke matasa da ke ƙare karatu su yi digiri, sai kaga sun zura ido sai gwamnati ta ba su aiki. Shin ba a wuce wannan lokacin ba kuwa? Wani kira kake da shi ga cewa akwai kuɗi a kusan kowane ɓangare, ba sai mutum ya jira gwamnati ta ba shi aiki yana karɓan albashi ba?
Kwarai kuwa, kowane ɓangare akwai kuɗi, kuma ko a harkan land ɗin ko ma a wasu harkokin akwai. Illa dai kawai mutum ya zama mai haƙuri. In ya fara abu ya sani cewa abu jariri ne, yana girma a hankali ne.
Haka ne.
Ya yi haƙuri, kada ya riƙa kashe kuɗi ya niha sai an kai wani limit da zai iya duk abun da yake so ma zai yi.
Haka ne.
Don ni shi yasa wannan dalili yasa ni yara na ban cika son su yi karatu na haka kawai, karatun da ba a iya je a nemi abinci da shi ba.
Oh, to.
Don babbar yata kaga nurse ce. Ina gamawa, kafin ma ta yi aure sai da na buɗe mata kemis. Ana cikin haka ne kuma ta yi aure kafin ta zo ta samu aiki. So ni na fi son yaro ya je course ɗin da ko ba a kula da shi ba zai in ya zo ya karanta building engineer ko ba kowa zai je site ya ci abinci.
Gani Sosai.
In ya je site bai ya aje takardu gefe, ya shiga lebarori, daga nan yana gyara nan, yana gyara nan, su da kansu masu site ɗin za su ce, "A kai kaza ne?" Ce, "Eh, to shikenan." Sai ka gani don an yi haka, ni da kaina na haɗa wayansu da yawa. Yanzu haka a mota na yana da quotation na wani za a yi mai katanga a filin shi da ya siya. Wani yaro da ya gama injiniya ne a nan Nasarawa University. Na haɗa su, zai fara yi mai aiki kwanan nan. To kaga amma in karatu ya yi wanda ba professional course ba, sai ka ga yana ta yawo yana neman aiki a gwamnatin tarayya. Gwamnatin tarayya kuma ita ma komai kanta take yi.
Ya ƙi samuwa. Tana ta kanta, eh. Haka ne, gaskiya ne. To Alhaji Bashir, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan lokaci da ka ba mu. Za mu so dai wani lokaci watakila ko cikin mutanen naku da aka yi wani kiyawa ba Mu sake duba kuma wani ɓangare na wato tasiri da muhimmancin ita wannan sana'a ta property.
Za a zo da su. To, madalla.
Muna godiya ƙwarai da gaske. To masu kallon mu, da fatan kun bibiye mu kuma kun ga yadda wannan wato hira ta kaya tare da Alhaji Bashir Sidi, wanda kuma muka tattauna akan wato hada-hadar filaye da gidaje a nan babban birnin tarayya Abuja, wanda kuma da haka muke naɗe tabarman wannan shiri.
Na gode ƙwarai.
A madadin shi bakon, ni Umar Muhammad Gombe nake cewa da ku mu kasance lafiya. Da fatan za ku tare mu kuma a mako na gaba domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin. Ma'asala.